Idan budurwanka har yanzu tana abokantaka da ex boyfriend ɗinta, ya kamata ka zama kana taka tsantsan. Ya kamata ka gane cewa ya kamata ka zama cewa kana respecting kanka. Idan har yanzu kana tare da ita, baka raba su tsakanin ta da tsohon saurayinta ba, to lalle baka girmama kanka. Kar ka yadda ka lamunci yarinyar da kuke soyayya da ita amma har yanzu tana tsayuwa tsohon saurayinta wanda ba aurenta zai yi ba, amma har yanzu suna tare suna soyayya. Ya kamata ka gane cewa akwai wani abun da yake haɗa su ne. Akwai wani abu, akwai wani bonds da ya creating da ke haɗa su wanda har yanzu ba ta manta shi. Ita mace ba, idan wani abu bonds ya haɗa ku tare da ita, ba ta iya mantawa, ba ta iya rabuwa da wannan mutumin. Maybe akwai wani abubuwan da yake mata wanda kai ba ka yi mata, shi yasa har yanzu suke tare. Ya kamata ka gane cewa idan mace tana tare da har yanzu tana tare da tsohon saurayinta, ko da ta yi aure fa ba za ta daina ba. Ya kamata ka san yadda za ka yi, ka bi hanyoyin da za ka yi ka ga cewa ka raba wannan alaƙansu. Idan ba haka ba zai zama dangerous nan gaba idan ka aure ta. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.